Tubaralla, da fata na jin daɗin kasancewa tare da mu. Yanzu kuma za a saurari shirinmu na gaba, sabon shirin Najeriya a Yau, da fatan za a kasance tare da mu. To, assalamu alaikum masu kallon mu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa, mu kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa baƙin da muka gayyata dama a karon fari don ji daga gare su. Daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare don su kira su ba da tasu gudunmuwar ko ma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. To yau ma a shirin namu na Najeriya a Yau, ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma a yau muna ranar Alhamis 28 ga watan Zulhijja shekara ta 1445 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 4 ga watan Yuli shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To yau batun da za mu duba a shirin na Najeriya a Yau, ko ina dacewar ikirarin Dangote na cewa ƙarin kuɗin ruwa na CBN na jawo tarnaƙi ga cigaban tattalin arziki. Batun kenan da za mu duba, ko ina dacewar ikirarin Dangote na ƙarin kuɗin ruwa na CBN na jawo tarnaƙi ga cigaba. Batun kenan za mu kuma karanto matashi shirin kamar yadda aka saba, kuma kamar yadda ake kallon da saurare kai tsaye, tare muke da Malam Nasir Sa'ad Ahmed, mai sharhi da nazari kan harkokin kasuwanci da kuma rajin cigaban Najeriya. Malam Nasir Sa'ad, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Barka ka dai, Malam Sadiq.
To madalla, batun kamar yadda muka ambata dai, ko ina dacewar ikirarin Dangote na ƙarin kuɗin ruwa na CBN na jawo tarnaƙi ga cigaba. Batun kenan za mu karanto matashi shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu. To madalla, matashin shirin na cewa shugaban rukunin kamfanin Dangote Alhaji Aliko Dangote ya koka kan ƙarin kuɗin ruwa na babban bankin Najeriya da ya kai kusan kaso 30 cikin 100. Yayin da ke jawabi a taron kwanaki 3 da ƙungiyar masu masana'antu ta Najeriya ta shirya a fadar gwamnatin Najeriya wato Abuja. Aliko ya ce ƙarin kuɗin ruwa zai kawo cikas ga ayyukan cigaba da kuma rage guraben ayyukan yi a Najeriya. Attajirin na Afirka ya ce wannan matsayi na kuɗin ruwa da ake ciki, masana'antu ba za su iya samar da ayyukan yi ko wani cigaba da zai inganta harkokin tattalin arzikin Najeriya ba. Babban bankin Najeriya dai ya samar da ƙarin kuɗin ruwa a lokacin zaman kwamitin sa kan tsare-tsaren kuɗi da kashi 24.77 zuwa kashi 26, wato daga kashi 26.35. Shugaban gwamnan babban bankin Najeriya Olayemi Cardoso ya ce an yi ƙarin ne domin magance matsalar hauhawar farashi da ake fuskanta a Najeriya. Sai dai Aliko Dangote ya ce abin da ya kamata gwamnatin ta yi shine ta samar da sabbin tsare-tsare da za su kare masana'antu cikin gida ta hanyar samar musu da kyakkyawan yanayi da za su inganta kasuwancin su. Babu wanda zai samar da ayyukan yi da wannan tsari na ƙarin kuɗin ruwa da kashi 26 cikin 100 a Najeriya. Babu ci gaban da za a samu a haka, in ji attajirin Alhaji Aliko Dangote. To wannan ita ce matashin shirin. Batun kuma ko ina dacewar ikirarin Dangote a cewa ƙarin kuɗin ruwa na CBN na jawo tarnaƙi ga ci gaba. Batun kenan, kuma zan je ga bakon namu. Malam Nasir Sa'ad Ahmad, da yake kuna da kamfanoni kuma kuna harkokin kasuwanci a ciki da wajen Najeriya, barin batun kuɗin ruwa batu ne da aka daɗe ana magana a kan shi. Sai dai a baya bayan nan an ji Alhaji Aliko Dangote, attajiri na Afirka, yana cewa ƙarin kuɗin ruwa da babban bankin Najeriya ya yi da kusan kaso 30 cikin 100 ba wani abu da zai haifar illa rage guraben ayyukan ya kuma zama wani tarnaƙi da zai hana ci gaban masana'antu a Najeriya. Ya ce a yanayin da ake ciki babu wato wani kamfani ko wasu masana'anta da za su zo su karɓi kuɗin ruwa da wannan adadin har su ci riba, balle su san me suka samu ko a samu wani cigaban da ake da buƙata. Kai haka kalli wannan batun nashi da yake akan batun ƙarin kuɗin ruwa da babban bankin Najeriya ya yi.
Uzbillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Sadiq, abinda shi mai girma mai kamfanin Dangote ya faɗa, Alhaji Aliko Dangote ya faɗa kan maganar interest da banki yake sawa, kamar babban banki na Najeriya CBN suka sa na 30% interest.
Wannan maganar da ya faɗa cewa bai kamata a ce babban banki ya sa wannan interest ɗin ba, saboda a duk inda aka ci gaba a ƙasar duniya babu inda ƙasa take sa ma kamfanin ƙasarta, ɗan ƙasarta, ta sa mashi interest ɗin da ya kai more than 3 to 4%. Duk ƙasar duniya da aka ci gaba bai wuce wannan rate ɗin. Saboda abin da ya sa, in ka diba ka gani yau, idan baka tuntuɓa kamfanin ƙasarka ba, ɗan ƙasarka ya zama wani abu a duniya wanda zai iya production ɗin da har zai ishe ƙasarka har ya ba ma wasu countries da suke kusa da kai.
Eh.
So ka ga me kai ka kashe ƙasarka ne da kanka. Bari in maka misali, kamar yanzu cewa ka diba ka ga ƙasashen da suka ci gaba irin su China, ƙasar Sin. Na je ƙasar Sin ban daɗe ba, ko wata ɗaya ba a yi ba, na yi wajen wata ɗaya a wajajen.
Eh. A can China.
A China na je kamfanoni da yawa da dama wanda na je na ga yadda suke yin abubuwansu. Ƙasar su ke ɗauke kuɗi ba interest ba komai ta ba ma kamfani.
Daga babban bankin ƙasar kenan.
Daga babban bankin ƙasa za a ɗauka a ba ma kamfani, a ƙara faɗaɗa kamfanin ya girma, a ba shi target nan da shekara 30, 40 za mu anshi kuɗinmu. Abin da muke so kawai ka juya wannan kuɗin mutane mu samu aikin yi, ka jawo mutane daga ƙasashen waje su zo su sayi wa'innan kaya. Kai kuma a ciki ma bayan wannan kuɗin da muka baka, banda interest ɗin da ka samu, za mu baka wani abu ma.
Eh.
A cikin kuɗin ma da kai musu za su baka wani abu. Saboda na farko kaga abin da ƙasa za ta samu, duk wanda ya shigo ƙasarta sai ya biya kuɗi zai shigo, zai kwana hotel, zai ci abinci, 'yan ƙasarta za su samu kuɗin shiga, ƙasa za su samu kuɗin shiga, kuma mutane za su samu kuɗi.
Eh.
Sannan su wannan kamfanin za a sayi kaya hannunsu, sannan aka sayi kaya hannunsu dole za a yi shipping. A shipping ma za ka kamfani ka sai kaya hannun shi ba zai baka je ka shipping wani waje ba, in dai container za ka je sai shi zai ma shipping. Duk kayan da ya ma shipping ya hidda masu, at end of the year shi ƙasar shi za ta ba shi return na wannan shipping. Za a lissafa kayan da ya saida gabaki ɗaya da mai saboda akwai su a rubuce.
Eh.
Za a biya shi. So kaga mu a Najeriya, kaga na farko kama cire kan wanda ya biya ka, kan wanda ya baka wani abu, a baka kuɗin, a baka interest, lower interest. Wallahi da Najeriya shugabanninmu da mai suna da kishi, suna kishin 'yan kasuwa, kuma 'yan kasuwa su ma suna kishin al'umma, da ba za mu shiga wahala ba. Tunda easy abu ne. Yau na je banki na ranci kuɗi naira miliyan 100 misali.
Eh.
Naira miliyan 100 na an ce na biya 30% interest a shekara ma. A shekaran nan ƙila maybe zan yi kawo kaya, tunda ta ruwa zan turo su, ina son in samu riba.
Eh.
Tunda akwai kayan da na siyo, riba da na samu da na turo ta sama zan samu 30% riba, amma 20%, 21 abu percent ya shige a cargo, air cargo. So kaga dole in turo kaya na ruwa. Duk kayan da ka turo yanzu in ka je a ƙasar Sin zaka siyo kaya ka turo su Najeriya, sai yayi wajen wata 2 da wani abu, kusan wata 3.
Ta ruwa?
Ta ruwa. Saboda sai sun yi zagaye saboda yaƙin da ake yi. So kaga yauwa, duk in zaka je siyan kaya ka kashe wata ɗaya ka sai kaya, wata 2, 3 kayan ka sun zo, kaga wata 4 ake magana.
Eh, yaƙin Isra'ila.
So kaga a shekara gabaki ɗaya bai wuce za ka yi so kaya sau biyu ba kenan. Tunda dole ka ba da wata ɗaya ko biyu ka sai da kaya, kaga wata 6 kenan. Sannan wani wata huɗun ka kawo kaya, wata 2 ka sai da, kaga ana magana sau biyu za ka kawo kaya a shekara.
A shekara.
Wannan miliyan 100n ba ta baka 30% ɗin da suke nema. To tsakani da Allah, ɗan kasuwa aka taimaka ko an kashe kasuwanci? Kaga an kashe kasuwanci kenan. Sannan na biyu, babu wanda zai ɗaukan maka ma'aikaci a kamfanin shi yanzu magana da ake maka ya iya biyan shi naira 2,000 ma.
Eh.
Saboda me? At the end of the day shi a loss yake tafiya. Na siyo kaya, na gaya maka, na sa kuɗi na sai kaya, na rantse maka da girman Allah ribar da zan samu a kayan da zan samu a ce na samu kamar 30%, yanzu sai na yi wuta ma in iya samun 5% na kuɗin. Saboda expenses gabaki ɗaya ya cinye kuɗin. Da abin da na je na sa na tafi na je na sai kayan, da kuɗin da na biya cargo na kawo kayan ya cinye kuɗin. Cargo ruwan ma yanzu shi ma kanshi saboda dalar mu ta Najeriya da wannan bala'in da aka shiga na yaƙin nan abu ya yi tsada. So in ƙasar ka bata tausaya ma ta tallafa maka a kai ɗan kasuwa ka samu kai boosting kasuwancin ba, sai ka boosting kasuwancin na economy zai boosting, shine za a samu abun yi. Shine mutane za su samu sauƙi, kaga abubuwan nan sun yi sauƙi. Amma babu wanda zai kawo kaya ya ɗauki faɗuwa kuma ya anso kuɗi a banki. Dole za ka ga in ka siyo abu, so da yanzu ka siyo abu kaya nan maybe za ka samu 5%, za ka biya bashin banki 30%. Kaga dole sai ka nemi 25%. Kaga na banki kenan. So duk kayan da ka siyo dole sai ka sa 40% profit, sannan za ka iya biyan banki, sannan kai ka samu 10%.
Eh.
Kaga wa kai ma wahala gabaki ɗaya? Kaga banki kake ma wahala.
So wannan magana da shi shugaba Dangote ya magana da kamfanin Dangote, abin Alhaji Aliko Dangote ya faɗi gaskiya, babu ɗan kasuwa da zai iya kasuwanci da zai iya ansa wannan rate ɗin ya amfani da shi waya kasuwanci, ba zai yi ba.
To Malam Nasir Sa'adu, wani abu da ya zama kamar mai da martani da kwamitin tsare-tsaren kuɗi na Babban Bankin Najeriya ya yi bayani a kai a baya shine wannan ƙarin kuɗin ruwan da aka yi, an yi shi ne don a rage matsalar hauhawar farashin kayayyaki da ake fuskanta a Najeriya. Amma bisa bayanan da kake, kamar ga alama ma ƙarin kuɗin ruwan zai ƙara tunzura matsalar da ake ciki na tsadar hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya. To amma da yake shi Alhaji Aliko Dangote hamshakin ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka ana batun matatar shi za ta fara tace man fetur da zai wadata Najeriya a fitar zuwa ƙasashen ƙetare. Ƙasa irin Najeriya ba za ta yi wasa da tattalin arzikin da yake hannun Alhaji Aliko Dangote ba. Ƙorafin da ya yi na ƙarin kuɗin ruwa kusan kaso 30 a Najeriya, kana ganin zai jawo ita gwamnatin tarayya ta duba batun da idan a sassauta wa 'yan kasuwa ƙila a samu cigaban da ake da buƙata a Najeriya?
Wannan abin da ya faɗa, ƙila ya faɗa ko bai faɗa ba, ko gwamnati ta yi amfani da shi ko ba ta yi amfani da shi ba, dole gwamnati ko ta ki ko ta so ta yi amfani. Without dala duk abin da za yi magana da yi ma magana a kanta, wallahi ƙarya nake, manomi ne kaɗai yake iya sha a cikin wannan magana da ake shi a Najeriya. Yawanci duk abin da zai siya yana sauƙi, shi ma still takin da ake kawo mashi shi ma yana sayan shi da tsada, saboda most of takin da ake kawowa sai an haɗa da wani abubuwa na sinadarin ƙasar waje sannan a haɗa shi wanda ma ake siya na Najeriya da ake kenan. Na biyu, kamar mu da muke international business, muke fita ƙasashe mu sai kaya da me, gwamnati duk tana da kamfanoninmu. Kuma gwamnati in za ka yi tafiya kamar yadda da ake ba da su PTA ɗin nan da BTA ne kuma ne, sun san yadda za su yi wanda za a iya tallafa ma ɗan kasuwa, wanda kamar ɗan kasuwan da zai iya zuwa ya kashe dala 100,000, kana ji? Gwamnati ta ce za ta iya taimakon shi da dala 50,000 ta ba shi ita akan sauƙi. Dala 50,000 ko 200,000 da zai je ya kashe ko kaza, ya neme ta da sauƙi, ya je ya neme ta da wannan ɗin shi. Ka gane, zai nemo ta, zai nemo ta. Kaga ko ya ne gwamnati ta baka wani sauƙi, ta nemo maka wani sauƙi da zaka iya neman sauƙin kaya. Kaga zaka iya cire kuɗin jirgin ka, kuɗin accommodation, kuɗin me, kaga wasu abubuwa expenses sun ragu. Sannan gwamnati sun san kamfanoni da suke production a Najeriya, tunda dole duk wanda yake da kamfani dole ya rijista. Duk wanda ya cika ka'idojin rijista da komai da komai, in tafiya zaka yi ƙasar waje da ticket ɗinka da komai da komai, an confirming da ƙasar da zaka je da komai da komai, sannan ka cike, gwamnati ta baka kuɗi da sauƙi saboda ka je ka samu wannan abun. Amma a yi ma ɗan kasuwa kaɗai, ba wanda zai ta yawo ba na jin daɗi ba. Ba wanda zai ta yawon jin daɗi ba. Sannan na biyu, kamfanoni, duk kamfanonin da suke production a Najeriya, ai gwamnati ta san su. Wanda suke production, kamfanin da yake da rai, wanda yake aiki. Kowane kamfani da yake da rai yake aiki, duk abin da yake siye, idan yana siyo shi, akwai abin da yake so a ƙasar waje wanda yake amfani da shi, a sauƙaƙa mashi, a bashi. Kowane kamfani a ce in babban kamfani a ce za a iya bashi daga naira dala 200,000, wanda za a iya bashi ta a rate ɗin gwamnati da sauƙi. Ƙananan kamfani wanda ba su kai ba, akwai wanda za a ba mu dala 100,000, akwai wanda za a ba mu dala 50,000 a duk wata. Ko duk wata uku ma misali, ko duk wata uku. Kaga gwamnati koya ne ta tallafa ma kamfanoni, ta tallafa ma mutane. Amma Malam Sadiq, a ce za a tafi a yadda ake tafiya, wallahi ba kasuwancin da zai, kuma ba wanda zai ɗaukan maka, ba kamfanin da zai ɗaukan maka wani aiki, sai dai ma aiki ya ragu a Najeriya ba ya ƙaru ba.
Muna fatan Allah ya kawo mana sauƙi. Masu kallon da saurare, kada a shafa, shirin Najeriya a Yau ke zuwa muku. Muna duba ko ina dacewar ikirarin Dangote na ƙarin kuɗin ruwa da Babban Bankin Najeriya ke yi na jawo tarnaƙi ga ci gaba. Batun kenan da muke duba, kuma kuna jin mu da kallon mu kai tsaye tare da bakon namu Malam Nasiru Sa'ad, mai sharhi da nazari kan harkokin kasuwanci kuma ɗan kasuwa. Za mu shakata, idan mu dawo zan sake komawa ga bakon namu, daga bisani za mu buɗe layin waya da mu ji ra'ayin masu saurare. Da fatan za a dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan shakatawar a cikin shirin Najeriya a Yau. Muna duba ko ina dacewar ikirarin Dangote cewa ƙarin kuɗin ruwa na CBN na jawo tarnaƙi ga ci gaba. Batun kenan da muke dubawa, zan kuma waiwayi bakon namu, daga bisani za mu buɗe layukan waya da mu ji ra'ayin masu saurare.
Malam Nasiru Sada, a game da batun ƙarin kuɗin ruwa a Najeriya da kuma martanin da Alhaji Aliko Dangote ya yi cewa ƙarin kuɗin ruwa da babban bankin Najeriya yake yi ba abin da yake haifarwa sai dai ya kawo cikas ga cigaban masana'antu da samar da ayyuka a Najeriya, da kuma bayanan da kake a cikin wannan shirin da muke gabatarwa yanzu haka kai tsaye. A wani mataki na rage tsadar rayuwa da hauhawar farashin kayayyaki da ake fuskanta a Najeriya, wanda shi bankin ya ba da dalili ko hujjar cewa ƙarin kuɗin ruwan an yi shi ne don a rage hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya. To amma na ga a baya bayan nan gwamnatin tarayya ta aminta a kashe kuɗi da su kai miliyan 155,000 da za a siya abinci a raba a kan farashi mai arha a jihohi 36 na Najeriya. Akwai kuma sauran tallafi da gwamnatin tarayya za ta yi da rage wa al'umma raɗaɗi da tsadar rayuwa da ake ciki a ƙasar nan. Wasu a gefe guda masu sharhi kan harkokin kasuwanci da masana'antu ire-iren ku suna cewa ba wannan ne abin da ya kamata gwamnati ta yi ba. Kamata ya a rage kuɗin ruwan ya koma kaso ko 10 ko kaso 12 aƙalla. Sannan kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen ƙetare na abinci ko kayayyakin da ake da buƙata na yau da kullum a rage musu kuɗin haraji ko ma a cire musu kuɗin haraji kwata-kwata don a bunƙasa masana'antu a cikin gida, abin ya zama mai arha. Kai ya kake kallon wannan batun?
To, Malam Sadiq, na farko in neman mafita ake yi ba siyasa ba. Wannan muna magana ne akan maganar Najeriya. Na farko, shugaba Bola Ahmed Tinubu, ko mun ki ko mun so, shugabanmu ne. Shi Allah ya ba mu daga nan har zuwa shekara 4, da shi da mataimakin shi Kashin Shatima. Su ko mun ki ko mun so shugabanninmu ne, da sauran duk wanda aka ba su appointment da su gwamnoni, ko mun ki ko mun so wala shugabanninmu ne. Muna masa addu'a Allah ya ba su yadda za su yi su gyara mana ƙasa. Amma magana wai a zo ana magana ya za a samu sauƙi, su sun sani, kai ka sani, mai ji na ya sani cewa babu ta inda ake neman sauƙi a ƙasa wai ana neman abinci ya sauka, wai ka ce an ƙara rate na interest na kuɗin ruwa a ce an kashe kaso 30. Babu ta inda za a samu sauƙi, ba ƙasar da za a samu sauƙi. In ana son a samu sauƙi a wannan, inda su ake a taimaki kamfanoni a farfaɗo da su, a sa zero interest.
Kwata-kwata a cire kuɗin
A cire kuɗin ruwa. In dai su ake Najeriya ta ci gaba, so ake a samu mu mutane aikin yi, so ake a ci gaba, a cire zero interest. Gwamnati ya kamata ta ba ma kamfanoni kuɗi, ta ba su shekara biyar biyar, ta ce wannan kuɗin na baku zero interest daga nan zuwa shekara 5. So su ake yanzu muna cikin yunwa, muna cikin bala'i da fatara. So ake a samu sauƙi, na baku shekara 5, daga lokacin zan fara cajin ku ko ma 5% suka ce daga lokacin nan da shekara 5. Kaga na farko mai kamfanin ya samu kuɗi, 'yan Najeriya sun samu sauƙin abinci, sun samu sauƙin rayuwa, mutane sun samu aikin yi. Amma magana ka ce wai a maida shi wai ko 2% ko 3% ko ba a tashi taimakon Najeriya ba, a tashi taimakon kamfanoni ba, a tashi samun sauƙi ba, ba sauƙi ake nema ba. Amma duk abin da ake neman sauƙi, duk abin da ake neman sauƙi ana yin jihadi ne, abin za ake kashe mana kuɗin mu. A yi jihadi a taimaki kamfanonin da aka san suna production wanda za a samu abinci. Abincin duk abin da za a ci a yadda ake yunwa a Najeriya, duk abin da za a ci in dai cin shi za a yi na ci ne, bai kamata an san mai tax ba, free. Duk wanda ya shigo da shi, in dai abinci ne ka shigo da shi. A duk ƙasar da aka ci gaba ake cikin bala'i, abin da ake kenan, a shigo da shi free. Kowa zai shigo da abinci ya shigo da shi, gwamnati ma ta yi supporting waɗanda suke shigo da abinci wasu, saboda a muhita daga wannan yunwa da muke kafin mu a samu tsaro a noma abincin da ya kamata. Amma a yanzu kamata ya abin mutane su shigo da abinci, su shigo da abinci ba tax ba komai, free. In ma da gwamnati yadda za ta yi supporting nasu, ta yi supporting wasu su shigo da abincin nan. Amma maganar da ake yi har yanzu ana maida mu almajirai, ana maida mu bayi, ana ɗaukar kuɗin mu ana ba mu gwamnoni suna siyan abinci suna kasa mana kamar almajirai. Har yanzu ba a taimaki Najeriya ba. A cire maganar siyasa, a yi magana ta tsakani da Allah. Maganar wai a ɗauki kuɗin mu a ba mu wai gwamna wai ya je ya sai abinci ya raba mutane, ba shi muke nema ba. Abin da muke nema, abin mu mu aikin mu sai abincin mu, amma a sauƙaƙa mana abincin. Kan wani ya raba mana abinci kyauta, kan wanda ya raba mana abinci kyauta, ba ma fata wani ya raba mana abinci kyauta. Wanda mutanen mu ba ragwaye ba ne ba, 'yan Najeriya ba ragwaye ba ne ba, suna neman na kansu. In dai za a ba su dama su nema, akwai tsaro, akwai dama, komai ya sauƙaƙa. Wallahi ɗan Najeriya zai fita tun dare har safe har wata kwanan yayi, wallahi yana nema. To a ba mu mu nema abin da za mu ci in dai za a sauƙaƙa mana shi, amma kan wanda ya zo ya raba mana abinci, mu ba almajirai ba ne ba, ba bayi ba ne mu.
Madalla, muna fatan Allah ya kawo mana sauƙi. Masu sauraron mu suna da damar da za su kira su bayyana ra'ayoyinsu da gudunmawarsu kan batun da muke dubawa. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum, Sadiq.
Wa alaikum salam.
Sunana Bala Muhammad.
To madalla.
Na kira daga Zuba Fruit Market.
To madalla, Bala Muhammad daga Zuba. Muna jin ka.
Abinda Dangote ya faɗa, Dangote dai duk Afirka, kusan West Africa ko Afirka, ba ɗan kasuwa irinsa. Ba ma Najeriya ba, abinda kuma shi babban bakon ku ya faɗa wannan Najeriya ba, abinda kuma shi babban bakon ku ya faɗa wannan duk gaskiya ne. Ba shi yiwuwa a lafta maka kuɗin ruwa, ka ciwo bashi, kana da ɗan ƙaramin kamfani. Kuɗin ruwan nan fa da zaka kake aka lafta maka, akan production ɗinka zaka lafta shi kai ma. At the end of it all, shi talakan da zai siyi kayayyakinka, shi fa ne zai ji jiki, shi za a tsatsa, shi zai biya wannan kuɗin. Kuma in ka duba lamarin abin da yake faruwa, Sadiq, yanzu a game da shi shugaban da Allah ya bamu, kamar yadda babban bakon ku ya ce, a mutum ne da yake yin demokradiyya. To amma in ka duba system ɗin demokradiyya ɗinsa da jari hujja a haɗe. Saboda in ka kula abin da ya yi a Lagos, talakan Lagos ya ji jiki, ya jin jiki. To amma mene da yake ita Lagos duk Najeriya ba wata ƙasa mai ƙarfin kasuwancinta, abin bai tasiri sosai ba. To sai ya ɗauko wannan idea ɗin yana so kuma ya lafta ma Najeriya gaba ɗaya, ba tare da la'akarin akwai wa'ansu jihohi da yake a yau a durƙushe suke. Kamfanoninsu kamar dai Arewa, kamfani nawa ne ke production a Arewa? In ka kuma duba kafin ma a sa wannan kuɗin ruwan, manya-manyan kamfanonin da suka gudu suka koma makotanmu nan Ghana suna da yawa. Ga su Glaxo, su Lever Brothers da sauransu, duk sun koma sun gudu. Me ya kai su Ghana? Samun sauki. To amma a ce an lafta wannan kuɗin ruwan kuma a ce wai za a samu sausauci na kayan masarufi.
To Allah ya sauke.
To ba gaskiya ba ne.
To madalla.
Tashi lafiya.
Bala Muhammad kenan daga Zuba Fruit Market, muna godiya da gudunmawarka da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana? Hello? Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah Sadiq, barka da rana.
Barka da kasancewa tare da mu.
Abba Abdullahi ke magana daga ƙaramar hukumar Bakurin jihar Kano.
To madalla, daga Bakori na jihar Katsina, muna jin ka.
Muna baƙo barka da zuwa, kuma mun ji daɗin wannan maudu'i da aka ɗauko.
To madalla.
Da abin da za mu faɗi baƙo ya riga ya faɗa, kuma ga baki ɗaya mun riga mun ji duka abin da kuke tattauna a kai. Sai dai muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara
To madalla, Ango Abdullahi kenan daga Bakori na jihar Katsina. Ga mai kira daga garin ku kai tsaye. An jima kaɗan idan Allah ya kama za a saurari wannan shirin a gidan rediyon Vision FM da ke birnin Katsina Doko. Za a kuma saurari shirin a gidan rediyon Vision FM da ke birnin Gusau na jihar Zamfara. A kuma saurari wannan shirin a Vision FM da ke birnin Sokoto da Vision FM a birnin Kebbi da Vision FM da ke Kano da Vision FM da ke jihar Kaduna, sai kuma Vision FM da ke Gombe, arewa maso gabacin Najeriya. A kuma ko ina faɗin duniya ma za a iya kama shirye-shiryen mu kai tsaye da muke gabatarwa ta hanyar yanar gizo a www.visionfmradio.ng. Muna godiya daga Bakori kai tsaye. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna tare da Umaru ɗan Zamfara yan ciki, ina kiran ku a nan minista Kusa.
To madalla Malam Umar, muna jin ka.
To babban bako ya yi bayani daban-daban, kuma hakika abin da shi Dangote ya faɗi ai gaskiya ne, tun da shi babban ɗan kasuwa ne. To abin da ya faɗi gaskiya ne, sai an ƙara kuɗin ruwa zai iya mai da tattalin arziki koma baya. Lallai haka yana iya zama gaskiya, tun da mutum ko da business zai yi, ko masu kamfanin haka, masu gina gidaje haka, in ka je banki kana iya ciyo bashi haka. To in an ƙara ma kuɗin ruwa, ya za ka zo ka sai da gidajen, nawa za ka samu? Gaskiyar lamura gwamnati da tsaya ta diba, kuma ɓangaren cewa a ba gwamnoni kuɗi su so abinci su raba, ko da sun saya ai bai kai ga asalin inda hannuwan da aka so ba. Tashi lafiya, suna na yan duki daga minista
To madalla Umar ɗan Zamfara da gudunmawarka, muna godiya ƙwarai da gaske. Za mu ɗauki kira na ƙarshe sai mu koma ga bakon namu saboda yanayin lokaci. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Na'am, kuna tare da Nasiru Usman Rawaya, MD Rawaya Kafe da Gusau, jihar Zamfara.
To madalla, mai kira na biyu kenan daga jihar Zamfara. Muna jin ka, MD
Fatan alheri, Allah ya taimaki Najeriya.
Amin.
Allah ya ɗaura shugabannin kan hanya madaidaiciya wanda za mu amfana.
Amin.
Allah ya kawo mana kyakkyawan tsaro, ya sa mu samu zama lafiya da gama lafiya.
Amin.
Wannan shine fata na. Na gode, lafiya. Nasiru Usman Rawaya, MD Rawaya Kafe da Gusau, Zamfara.
To madalla MD Rawaya daga Gusau na jihar Zamfara, muna godiya ƙwarai da gaske. An jima kaɗan idan Allah ya kaimu za a saurari wannan shirin a Vision FM, wato gidan rediyon Vision FM da ke birnin Gusau. Muna fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Kira na biyu kenan da muka samu daga jihohin Katsina da Zamfara kai tsaye da ke arewa maso yammacin Najeriya. Malam Nasiru Sa'ad, ka ji ra'ayin masu saurare, me za ka ce kira?
Mutane sun yi magana kuma mutane na cikin damuwa. Mu a kullum mu da muke da ɗan dama-dama fiye da wasu, kullum muna ba mutane haƙuri saboda talakan Najeriya mutumin kirki ne, talakan Najeriya mai haƙuri ne, talakan Najeriya ya san ya kamata, kuma har gobe talakan Najeriya Allah kaɗai zai iya saka mishi akan haƙurin da yake da shi. Saboda Malam Sadiq, a duk duniya babu ƙasar da ake ma ɗan ƙasai cin zazzagan zagon ƙasa kamar Najeriya. Babu inda za a ce kai kake neman yadda za ka ci da kanka, wai a ce wai maimakon a sauƙaƙa ma sai dai a ƙara maka kuɗi kan abu, ko kuma sai a ce wai bari a tallafa maka wai da wani abu wanda wai zai kawo maka rage raɗaɗi na wani abu wanda za a baka a cikin kaso 100, kaso 1 ma ba zai samu ba. Wani irin abu muke yi? To ina fata gwamnati ta diba ta ga abin da ya kamata kan wannan maganar ƙarin kuɗin ruwa da aka yi, a cire shi. Ba ma maganar yanzu Najeriya ba maganar ƙarin kuɗin ruwa ake ba. Saboda in haka ne kenan abin da ake nunawa, gwamnatin Najeriya ta shiga kasuwanci kenan. Ka gane? Kasuwanci kenan aka shiga. Tunda kai da kake ɗan kasuwa ba ka samun abin da ita gwamnatin, ka gane? Kuɗin ruwan da suka saka kai ɗan kasuwa ba ka samun su, su kake ma kasuwancin kenan. To kaga ba zai yiwu ba. Babu inda ake wannan. Yanzu Najeriya neman mu kanmu sauƙi muke, ya za a yi mu samu sauƙi, abubuwa su sauƙaƙa, kuma a ce za a ɗauko wannan ƙarin a wannan lokacin. To gaskiya magana Allah, in dai aka ce an sa wannan kuɗin za a riƙa biyan wannan kuɗin ruwan, tsakani ga Allah bari in gaya maka abin da baka sani ba. Fiye wata kaɗai sai ka siye shi naira 2,500 ina jin kafin shekarar nan ta ƙare.
To fiye wata ai ba shigo da shi ake daga ƙasashen
Leda, chemical ɗin da ake shigowa da me da me da ake, ina ma ƙaramin abu kenan. Da ina ake kawo shi? Najeriya muke kawo muke yi. Injinan da ake buga fiye watan ba sai ka so shi wata ƙasa ba. Injin da ake leda ba sai ka so shi daga wata ƙasa ba. Shi wanda ya so bai san riba, ka san bashi ya ciyo na banki bai gama biyan ba an ƙara mishi. Abubuwa ne ba wannan abubuwan da zai shafa yana da yawa ba. Magani da kake sha ya gagare ka sha shi, daga ƙasar waje ake so shi. Ba muke ba, Panadol muke, duk Panadol ɗinmu da muke da me bai da kyau. Duk abin da za ka yi wanda za ka yi amfani da shi in dai a Najeriya ne 90%, 99% ma zan ce maka daga ƙasar waje muke shigo shi. So yawanci duk kamfanin da suke shigo da shi da me suke yi? Ba kuɗin su ba ne ba, kuɗin bankuna ne, kuɗin me. Wannan 30% ɗin da kake gani, duk wanda zai yi sai abu sai ya ci riba. Ban so abu in ɗauko in ma banki, yanzu na anshi banki kuɗin banki sai in samu in zan ɗaura kuɗi ina son cire musu kuɗi sai in ɗaura 30%. Kaga dole na ɗaura 35% ko 40% ni in samu in sallami wanda suke aiki da ni, sannan in ba mu banki 30% ɗinsu, mu mu ci 10%. Tsakani ga Allah an yi adalci? Wannan fa da kake gani ana kashe Najeriya ne gabaki ɗaya. Babu kasuwancin da zai yi. Ana neman, ina jin wasu ƙasashe ake son su zo su kasuwanci a Najeriya, ko ɗan ƙasar waje zai zo Najeriya, ya zo ya kasuwanci a Najeriya, wallahi wallahi bai iya zama Najeriya. Saboda at the end of the day bala'in da zai zo gani sai investing 'yan ƙasa za su zo su yi mai wuca a kan shi. Kaga me aka yi? Asara aka yi. Babu wani ɗan ƙasa da zai ga 'yan ƙasa na wahala suke na cikin wannan bala'in shi ya ɗauko kuɗin shi ya zo investing a Najeriya. Ka san ba zai yi ba. Kamfanin Najeriya na kullewa. Kai mahaukaci ina ne zaka taho ƙasar da kamfanin ke kullewa kai ka ce zaka zo ka buɗe kamfanin ka? Duk bala'in ya tashi, revolution ya tashi ko wani abu ya tashi, waye zai asara? Kaga kai da ka zo ka investing kai zaka shiga wahala.
Wannan zai zama kamar ƙalubale ga gwamnatin tarayya kenan.
Ƙalubale ne. Saboda bala'in da za a zo a shiga ba wanda zai zo ya investing. Kai da kake da kamfani ɗan Najeriya ba a sauƙaƙa ma ba, kai ina ga wani ɗan waje ya zo. Sannan in bala'i ya kai kowa kulle kamfanin shi a Najeriya, ba aikin yi, ba kamfanin da ke aiki, ba kaza, me za a zo a shiga kuma? Ba sai wadace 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 ba. Kowa zai nemi kayan kowa ne. So wannan abun muna fata gwamnati ta tsaya ta diba ta ga abin da shi wannan babban mutum dattijo ya hango mana, ɗan kasuwa, shi ya yi kasuwanci a duniya, ya san wannan meye wannan abin zai jawo ma Najeriya. Tun da kaga har ya fito ya magana, so ya kamata gwamnati mu in ba za ta ji maganan ba, shi ta ji maganar shi, ta tsaya ta diba me ya hango ma Najeriya. Wallahi abin da ya hango ma Najeriya ya wannan magana, wallahi ya taimaki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ne. Wallahi ya taimaki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ne. So duk wanda zai gaya ma gaskiya, kana shugabanci zai gaya ma gaskiya, wallahi mai son ka ne.
Madalla, muna fatan Allah ya kawo mana sauƙi da ƙarshen waɗannan matsaloli da ake fuskanta a Najeriya. Masu kallon da saurare, saboda lokaci iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Najeriya a yau da muka duba ko yana dacewar kirarin Dangote cewa ƙarin kuɗin ruwa na CBN na jawo tarnaƙi ga ci gaba. Batun kenan da muka duba, kuma kun ji mu da kallon mu kai tsaye tare da bakon namu Malam Nasiru Sa'ad Ahmad, ɗan kasuwa mai kuma sharhi da nazari kan harkokin kasuwanci da rajin ci gaba. Yanzu a madadin bakon namu da hukumar Vision FM da Farin Wata TV da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, da fatan za a kasance lafiya.